Masu kallo na, barkanmu da haka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyon namu. A yau Litinin 29 ga watan Janairun shekarar 2024, inda nake tafi da wasu ingantattun labarai daga sassa na faɗin duniya. Insha Allah a cikin bidiyon namu ne za ku ji cewa ana fargabar kada yaƙin basasa ya barke a ƙasar Amurka tsakanin gwamnatin jihar Texas da gwamnatin Joe Biden, sakamakon bakin haure da ke yin tururuwa akan iyakar Texas da ƙasar Mexico. An kashe sojojin ƙasar Amurka uku a Gabas ta Tsakiya sakamakon wani hari da aka kai sansanin sojin su da ke kan iyakar Syria da ƙasar Jordan, amma kuma ba a san wanda ya kai harin ba. Ɗaya daga cikin manyan zanen fentikan da suka yi shahara a faɗin duniya, Mona Lisa, ya sha wanka da miya a jiya Lahadi sakamakon zanga-zangar da manoma ke yi a birnin Paris da ke ƙasar Faransa. Kazalika za ku ji cewa ƙasar Mali, Nijar da Burkina Faso, gwamnatin mulkin sojin waɗannan ƙasashe sun fitar da sanarwa a jiya Lahadi cewa sun fice daga ƙungiyar ECOWAS. Labarin za mu tattauna akai kenan a cikin bidiyon namu na yau. Domin nuna gudunmawarku ga wannan tasha tamu, ku yi amfani da manhajar mu ta sai da data mai suna Bakori Data Sub domin samun ingantacciyar data mai rahusa. Link ɗin website ɗinmu na ƙasan comment section. A yanzu dai babu shi a Play Store, amma muna gab da ɗorawa. Ku yi amfani da Bakori Data Sub domin ba mu gudunmawarku. Gwamnatin jihar Texas ta ƙasar Amurka ta caccake gwamnatin Joe Biden saboda Joe Biden ɗin ya ƙi cewa komai kan rikicin da ake kan iyakar Amurka da Mexico sakamakon bakin haure da ke shigowa ta wannan iyaka cikin Amurka ba bisa ƙa'ida ba. A cikin wani taron manema labarai da aka gudanar a ranar Talata ta gabata a birnin Texas, gwamnan jihar Texas Greg Abbott ya yi bayani kan cewa jami'an sintiri na kan iyakokin ƙasar Amurka da na jihar Texas sun masa bayani kan yadda bakin haure ke shigowa cikin ƙasar Amurka ba bisa ƙa'ida ba ta wannan iyaka. Ya kuma zargi Joe Biden bisa sauye-sauye da yi kan dokar da gwamnatin baya ta kafa na rufe iyakar Amurka da Mexico, wanda hakan ya ba bakin haure dama shigowa ƙasar Amurka yadda suke so a lokacin da suke so. Abbott ya ce a halin yanzu cikin rikici ake da bakin haure akan iyakar Mexico da ƙasar Amurka. Kuma Joe Biden shine sila, saboda shi ya kafa dokar open border, wato a bar bodoji a buɗe. Hakan kuma ya kawo karuwar shige da fice cikin ƙasar Amurka ba bisa ƙa'ida ba. Tsohon shugaban ƙasar Amurka Donald Trump shine ya kafa dokar rufe wannan iyaka ta Mexico da Texas ga masu neman mafaka, watan bakin haure, tare da ƙirƙirar shiri da ake kira da Remain in Mexico, wato su zauna a ƙasar su ta Mexico. Hakan kuma ya tilasta wa bakin hauren zama a ƙasashen su. A zahirin gaskiya dai, mafi yawancin waɗannan bakin haure da ke tururuwa akan wannan iyaka ma ba 'yan ƙasar Mexico ba ne, 'yan nahiyar Afirka ne. Wannan doka da Donald Trump ya kafa ta jawo suka daga ƙungiyoyi masu kare haƙƙin bil'adama, inda suka yi ikirarin cewa ya saba dokokin mafakar Amurka. Gwamnan jihar Texas Abbott ya ce Biden na hawa ya cire wannan doka, yasa aka buɗe duka gabaki ɗaya bodojin ƙasar Amurka, musamman ma wadda take tsakanin Texas da ƙasar Mexico. Hakan kuma ya ba bakin haure masu ɗimbin yawa damar shigowa ƙasar Amurka ba bisa ƙa'ida ba. Jaridar New York Times ta rawaito cewa hukumomin ƙasar Amurka sun kama bakin haure 100,000 a watan Fabrairun shekarar da ta gabata. Bugu da ƙari, a ƙarshen wannan wata sun ƙara kama 36,687 duk a cikin wata guda. A kullum ana samun ƙaruwar bakin haure ƙananan yara da ke tururuwa a bakin wannan boda, musamman ma 'yan makonnin da suka gabata. An ce an samu ƙananan yara kimanin 3,250 da ke neman mafaka a ƙasar Amurka, a cewar bayanan shige da fice da gidan jaridar New York Times ta saki a jiya Lahadi. Wadda shugaban ƙasar Amurka, wato White House, tana sanar da cewa mafi yawanci daga cikin ƙananan yaran da aka kama akan wannan iyaka suna tsare a cibiyoyin kwastam da ke kan iyakar fiye da tsawon kwanaki 3 da doka ta tanada. Bayan an tsare su na tsawon kwanaki 3, a doka akan tura su zuwa wuraren da gwamnatin ƙasar Amurka ta tanada domin irinsu da kuma sashen lafiya da ayyukan jama'a na ƙasar. Sakataren yaɗa labaran fadar shugaban ƙasar Amurka, White House, mai suna Jen Psaki ta bayyana cewa yawan yara ƙananan da ke kan wannan iyaka ya fi ƙarfin wuraren da gwamnatin ƙasar Amurka ta tanada domin su. Bugu da ƙari, suna sanar da cewa ana ta cece kuce kan dokar da Joe Biden ya kafa na barin wannan iyaka a buɗe. Amma kuma babu yadda za a yi, saboda duk wanda ka gani akan wannan iyaka matsala ce ta koro shi, ko tsananin talauci ko kuma rikice-rikice da ake fama da shi a ƙasashen su. Kuma hakan na faruwa ne sakamakon rikice-rikicen da ke gudana a faɗin duniya, wanda ya ƙara tsawwala tsananin rayuwa a ƙasashe da dama. A yanzu dai abin da ya ƙara rura wutar rikicin shine lokacin da bakin haure ke ci gaba da shigowa cikin ƙasar ba bisa ƙa'ida ba, sai gwamnatin jihar Texas ta umarci sojojin jihar da su rataya waya mai shokin, ko in ce waya mai wutar lantarki a kan wannan iyaka, wanda zai hana bakin hauren shigowa ƙasar. Bayan sun sa wannan wayoyi ne kuma sojojin ƙasar Amurka suka zo suka cire. Bayan sun cire, gwamnatin jihar Texas ta jira ta ji ko Joe Biden zai ce wani abu akan lamarin, amma bai ce komai ba. A yanzu kuma sun ƙara mayarwa inda suka kafa suka tsare, suka ce babu wani bakin haure da zai Shigowa ta kan wannan iyaka. Hakan kuma ya saɓa dokar da Joe Biden ya kafa na barin bodar a buɗe. Dama can kuma jihar Texas ƙasa ce mai zaman kanta kafin ta yarda ta haɗe da ƙasar Amurka. Hakan yasa ake ganin cewa idan har ba a kai zuciya nesa ba, yaƙin basasa zai iya barkewa tun bayan wanda ya faru kimanin shekaru 156 da suka gabata. Sojojin ƙasar Amurka uku ne suka rasa rayukansu, wasu da dama suka jikita sakamakon wani hari da aka kawo sansanin sojinsu da ke kan iyakar ƙasar Jordan da Syria ta hanyar amfani da jirgi maras matuki. Shugaban ƙasar na Amurka Joe Biden ya zargi cewa ai ƙungiyoyin da ke da alaƙa da ƙasar Iran ne suka kawo wannan hari, amma kuma babu tabbaci akan hakan. Wannan hari dai shine karo na farko da aka kashe sojan ƙasar Amurka duk da irin hare-haren da ake kaiwa sansanoninsu tun bayan barkewar yaƙin Isra'ila da ƙungiyar Falastina a Gaza a ranar 7 ga watan Oktoba shekarar da ta gabata. Ƙasar Jordan ta ce wannan hari sai dai inda ƙasar Syria aka kawo shi, amma ba dai daga cikin gida ba. Bayan wannan hari ma akwai wasu hare-haren da aka kawo da har yanzu ma ba a tabbatar da wanda ya kawo su ba. Shugaban ƙasar Amurka Joe Biden ya ce Amurka za ta ɗauki kwakwaran mataki akan duk wanda aka samu da hannu wajen kawo wannan hari ta hanyar da duk suka ga dama. Har yanzu dai ba a faɗi sunan waɗannan sojoji ba, kazalika kuma ba a sanar da iyalan sojojin ba. Rundunar sojan ƙasar Amurka ta ce kimanin sojoji 34 ne suka samu matsala ƙwaƙwalwa, suna asibitin rai a hannun Allah. Sauran kuma su ma suna asibiti, amma sun ji munanan raunuka a jikunansu. Shugaban ƙasar Amurka Joe Biden da kwamandan sojin ƙasar sun bayyana cewa wannan hari dai an kai shi ne kan sansanin sojin su da ke arewa maso gabashin ƙasar Jordan, kusa da kan iyakar ƙasar Syria, da sojin ƙasar Amurka ke kira da Tower 22. A watan Disamba da ya gabata, sojojin ƙasar Amurka sun ce an kawo hare-hare sansaninsu da ke Iraki da Syria sau 97 daga 7 ga watan Oktoba da aka fara yaƙin Isra'ila da ƙungiyar Falastina a Gaza. Kazalika duk dai a watan da ya gabata sojojin ƙasar Amurka sun kai hare-hare kan wasu ƙungiyoyi da ke da alaƙa da ƙasar Iran, bayan wasu sojojin ƙasar Amurka uku sun samu raunuka a ƙasar Iraki. A farkon wannan watan na Janairu, har walau sojojin ƙasar Amurka sun ƙara kai wani hari Bagadaza a matsayin ramuwar gayya, inda suka kashe ɗaya daga cikin manyan shugabannin ƙungiyoyin da ke da alaƙa da ƙasar Iran, inda suka ce wai da hannunsu ake kawo hare-hare ga baki ɗaya sansanoninsu da ke yankin Gabas ta Tsakiya. Ana kuma kyautata zaton wasu sojojin ƙasar Amurka biyu sun rasa rayukansu, tunda har yanzu ba a gansu ba, tun bayan wani samame da sojojin suka kai kan makaman da ƙasar Iran ta tura mayaƙan ƙasar Yemen a daidai gaɓar tekun Somaliya a farkon wannan wata. Wasu 'yan zanga-zanga a ƙasar Faransa kan harkokin noma sun watsa miya jikin ɗaya daga cikin hotuna mafi daraja a faɗin duniya, wato Mona Lisa, da ke zaune a wani gidan tarihi a birnin Paris, tare da rera taken neman sauyi a harkokin noma a faɗin ƙasar. Zanen Mona Lisa dai an zana shi ne tun a ƙarni na 16, wanda wani mai zane ɗan ƙasar Italiya da ake kira da Leonardo da Vinci ya zana shi. A yanzu darajar wannan hoto na Mona Lisa ya kai dalar Amurka biliyan 1. A cikin wani faifan bidiyo da aka wallafa a shafukan sada zumunta, an ga wasu 'yan mata biyu da ke sanye da wata riga ɗauke da wani rubutu da ke cewa "Martani kan abinci" da harshen Faransanci, inda suka watsa miya a gilashin da ke kare ɗaya daga cikin hotuna mafi daraja a faɗin duniya. Ana cikin haka ne masu gadin suka zo da sauri ɗauke da wani abu na kariya domin kare hoton, duk da cewa gilashin da aka yi amfani da shi wajen rufe hoton ko bindiga ba ta iya ratsa shi, wato bulletproof glass kenan. Waɗannan masu zanga-zanga dai sun ce gwamnatin ƙasar Faransa ta karya alkawarin da ta ɗauka na ba da muhimmanci kan harkokin noma a ƙasar domin samar da ingantaccen abinci mai ɗorewa. Sun bayyana hakan ne a cikin wata sanarwa da suka tura gidan jaridar AFP, sannan kuma sun ce wannan watsa miya sun yi shi ne domin su jawo hankalin duniya kan halin da harkokin noma ya faɗa a ƙasar Faransa. Manoma a ƙasar Faransa dai sun tsawon kwanaki suna wannan zanga-zanga, inda suka shirya taraktoci akan titunan motoci da hanyoyin wucewa. Kazalika sun riƙa watsa kashin shanu da rababban abinci a jikin gine-ginen gwamnati, duk don su jawo hankalin gwamnati domin ta mai da hankali kan ɗaga darajar amfanin gona a ƙasar tare da hana shigowa da abinci mai rahusa da ƙasashen ƙetare. Hukumomin mulkin sojin ƙasar Nijar, Mali da Burkina Faso sun sanar a jiya Lahadi cewa sun fice daga ƙungiyar ECOWAS ta yammacin Afirka. Shugabannin ƙasashen na yankin Sahel uku sun fitar da wata sanarwa a jiya Lahadi, inda suka ce sun yanke shawara a matsayinsu na shugabannin soji kan janyewar ƙasashensu daga ƙungiyar ECOWAS baki ɗaya ba tare da wani ɓata lokaci ba. Waɗannan ƙasashe uku dai na ci gaba da fuskantar tashe-tashen hankulan 'yan ta'adda da tsananin talauci, duk da cewa suna cikin ƙungiyar ECOWAS. Hakan yasa sojojin suka karɓe iko a cikin waɗannan ƙasashe, watan suka juyin mulki. Na Nijar ya faru ne a watan Yulin shekarar da ta gabata. Burkina Faso kuma tun a shekarar 2022, na Mali kuma ya faru ne a shekarar 2020. Bayan waɗannan juyin mulki dai, ƙungiyar ECOWAS ta kori ƙasashen na wucin gadi, inda Mali da Nijar ke fuskantar tsauraran takunkumai. A cikin 'yan watannin da suka gabata ne dai ƙasashen uku suka haɗe kansu domin magance harkokin tsaro a yankin Sahel.
Kazalika, janyewa ƙasar Faransa daga yankin Sahel ya samar da alamar tambaya kan rikice-rikicen da ke ƙaruwa a yankin Gulf na Guinea, Togo, Benin da Ivory Coast. Prime Minister da gwamnatin sojin mulkin ƙasar Nijar ta naɗa bayan sun juyin mulki ya ciki ƙungiyar ECOWAS a ranar Alhamis ɗin ta gabata, bayan da ƙungiyar ta yi watsi da wani zama da aka shirya mata a birnin Yamai. Da dai ƙasar Nijar ta yi fatan samun damar tattaunawa da ƙungiyar sakamakon takunkumai da aka kakaba musu masu tsauri. Waɗannan takunkumai da ƙungiyar ECOWAS ta ɗora ƙasar Nijar dai sakamako ne na juyin mulkin da sojin ƙasar suka yi, wanda ya hamɓarar da tsohon shugaban ƙasar Mohamed Bazoum tare da tsare shi tun daga ranar da suka yi wannan juyin mulki har zuwa yau. To, Allah ya kyauta. Masu kallo na, duka duka dai anan na kawo ƙarshen labaran namu ne. Me za ku iya cewa dangane da labaran? Mu haɗu da ku a ƙasan comment section domin jin ra'ayinku. Kar kuma ta ku mana follow, ku like, ku share na wannan bidiyon domin ba da gudunmawar ku ga shirye-shiryen da muke kawo muku akan wannan tasha tamu ta Bash TV Hausa. Ku yi amfani da manhajar mu ta sai da data mai suna Bakuri Data Sub domin samun ingantacciyar data mai rahusa. Link ɗin website ɗinmu na ƙasan comment section. Sannan kuma akwai WhatsApp group da zai kai ku inda za ku samu APK application, domin babu shi akan Play Store a halin yanzu, amma muna gab da ɗorawa. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni a kullum domin samun ingantattun labarai daga sassa na faɗin duniya. Ni na ku ba shi ke cewa sai Allah ya sake haɗa mu da ku a bidiyon mu na gaba.